Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Hafiz, ba mu kanin labarai.
To Sarfilu, shugaban ƙasar Ukraine zai gana da shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO da shugabannin ƙasashen Turai a daidai lokacin da Ukraine ke ƙarfafa matakan kariya daga dakarun Rasha. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na yin kira ga jagoran rikon ƙwaryar siyasar Siriya da ya baiwa dukkan 'yan Siriya damar sanin makomarsu ta nan gaba. Jami'an lafiya sun faɗa a yau Laraba cewa hare-haren Isra'ila ta sama sun kashe aƙalla mutum 12 a zirin Gaza.
To Allah ya kyauta, kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a cewa jami'an tsaron jamhuriyar Nijar sun cafke wasu masu safarar miyagun ƙwayoyi 'yan ƙasar Ghana.
Wiwi wata kan cannabis birgi guda 48, kuma za mu gabatar da su gaban kuliya, tunda irin wannan ne masu traffic international de drug.
Haka kuma za a cewa hukumar lafiya ta duniya ta sanar da ƙasashen Afirka 11 da ke kan gaba a matsalar cutar malaria.
Abubuwa ne kala-kala gaskiya da suka sa aka fi saurin kamuwa da ita, saboda yadda muka zamni, sannan yadda muka mu'amala da ruwa da hakukuwa.
Muna kuma ɗauke da shirin zamantakewa wanda Zainab Babaji ta shirya kuma za ta gabatar mana, sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da kuma masu sauraro kuke aiko mana ta imel idan lokaci ya bamu dama. Amma fa sai mun fara shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. A yau Laraba shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky zai gana da shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte da shugabannin ƙasashen Turai a Brussels a daidai lokacin da Ukraine ke ƙarfafa matakan kariya daga dakarun Rasha. A ranar Talata Zelensky ya nuna buƙatar neman agajin gaggawa ga dakarun Ukraine, musamman na'urorin kare sararin samaniya. Tattaunawar ta yau Laraba na zuwa ne wata guda kafin shugaban Amurka Donald Trump ya hau kan karagar mulki, wanda ke kawo rashin tabbas game da matakin ci gaba da goyon bayan da Amurka ke baiwa Ukraine daga sabuwar gwamnatin da za ta kama aiki. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na yin kira ga jagorar rikon ƙwaryar siyasar Siriya da ya baiwa dukkan 'yan Siriya damar sanin makomarsu ta nan gaba cikin 'yanci da dimokuraɗiyya bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad da ya daɗe kan karagar mulki. A cikin wata sanarwa da aka fitar da yammacin ranar Talata, kwamitin sulhu ya ce ya kamata a gudanar da harkokin siyasa bisa ƙudurin kwamitin sulhu na shekarar 2015, wanda ya buƙaci a yi sabon kundin tsarin mulki da kuma zaɓuka da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta sa ido a kai. Har ila yau, ta bayyana buƙatar ganin an hana ƙungiyar mayaƙan IS daga sake kafa ikonta a Siriya, inda a shekaru 10 da suka gabata ta ƙwace manyan yankunan gabashin ƙasar. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an lafiya sun faɗa a yau Laraba cewa hare-haren Isra'ila ta sama sun kashe aƙalla mutum 12 a zirin Gaza. Jami'an lafiyar sun ce hare-haren sun haɗa da ɗaya a garin Baitul Lahiya da ke arewacin Gaza da ya yi sanadin kashe aƙalla mutum 10. Isra'ila ta kai wasu hare-hare a tsakiyar Gaza da yankin Rafa da ke kudancin yankin Falasɗinawa. Ci gaba da tashin hankalin ya zo ne a daidai lokacin da ake ci gaba da yunkurin tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas da za ta haɗa da sako mutanen da mayaƙan ke ci gaba da garkuwa da su a Gaza.
To nan ba da jima ba Hafiz zai sake da mana da karashin labaran duniyar, amma kafin nan jami'an tsaron jamhuriyar Nijar da ke cikin jihar Dosso mai iyaka da jihohin Yamai da Tillabéri da Tawa sun cafke waɗansu 'yan ƙasar Ghana da ke safarar miyagun ƙwayoyi da ma ke nufin tsallakawa ƙasashen Larabawa da Turai a cikin gundumar Dogondoutchi. Ga wakilin Haruna Mun Bako da ci gaban rahoton.
Ƙungiyoyin da suke ayyukan ta'addanci ta hanyar kaiwa jami'an tsaro da mal'ummomin da ba san hawa da sabka ba a jamhuriyar Nijar hari kan fakke ne da ayyukan safara da ma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, kamar yadda hukumomin ƙasar suka sha faɗi a can baya da cewa ta'addancin kan fake da wannan damar domin sayarwa da miyagun ƙwayoyi da kan kawo 'yan ta'addar kuɗaɗe masu tarin yawa, abin da ya sa hukumomin ƙasar suka tsaurar bincike na kwakwaf a motocin matafiya, inda A waɗansu wuraren shimgen masu tsaron, matafiya kan share sama da awoyi 3 na bincikensu da ma kayayyakin da suke ɗauke da su. Irin wannan ne yasa dubun waɗansu 'yan ƙasar Ghana da suka keto hanya tun daga ƙasar tasu har jamhuriyar Nijar ɗauke da miyagun ƙwayoyi ta cika a gundumar Dogon Dutse bisa babban titi mai zuwa arewacin ƙasar, inda suke da aniyar halba wannan ƙwayar a ƙasashen Larabawa da ma na Turai, kamar yadda shugaban rundunar 'yan sanda na wannan yankin ya yi wa manema labarai ƙarin bayani.
Su 'yan ƙasar Ghana ne, mutum uku suka taho tun daga ƙasar Ghana da wata ƙwaya a Niger, suka samu dubara suka samu tayoyi, wannan tayar talam da ta ƙaramar mota guda biyu, sai suka ɗura ƙwayar tasu ciki don su ba da jami'an tsaro. Malar zaman fur'e da suka zo bakin hanyar mu ta shigowa daga Doso, abokan an da ke can sun tonike haƙon da suka yi, ba su samu sa'a wucewa ba, don kuma ka kama su. Duk da ma dai akwai ɗaya daga cikin su wanda ya arce, amma dai mun samu biyu daga cikin su, kuma shine aka samu ƙwaya wadda ake ce ma wiwi, wato kan cannabis, birgi guda 48, kuma za mu gabatar da su gaban kuliya, tunda irin wannan ne masu traffic international de drug su lalle sun taho da ita don su kai ta ne inda ta fi tsada, ƙasar Larabawa ko kuma Turai kanta. Allah ya samu ka kame su.
Hasali ma masu safaran magunguna na jabu kan surke suma a cikin ababen burtu don tserewa jami'an tsaron da zummar kansu wa 'yan ta'adda. Sai dai rana ta ɓaci ga waɗansu da suka soyan hakan, duk dai a gundumar ta Dogon Dutse da ke cikin jihar Dosso a hanyar Loga, inda jami'an tsaro suka yi musu kamun dangon fara.
Na biyu shine wannan masu sai da miyagun ƙwayi kan nan wanda ake kwaikwayo, wanda shi ma mun kama wajen karto bakwai da kini-kini kala-kala irin wanda ba su da izinin yin shi. Abokan aikinmu da ke Rutuloga tsakiyar dare suka kama makayan post ne wanda muke mu da jandarmu ku daddare tare muke aiki da su.
Shugaban gundumar Dogon Dutse, Kaftan Ya'u Ada, ya yi wa jami'an tsaron godiya ta musamman da sunan shugaban ƙasa tare da ya musu jinjina ta musamman.
Da sunan shugaban ƙasa da sunan prime minister, muna ma jami'an tsaro na gunu Dogon Dutse godiya da jan aikin sojin gaji. Muna ma jama'a Dogon Dutse godiya saboda suna ka muna goyon baya. Muna godiya wannan, muna labar da abin shi cikin, muna gani mutane lalle yanzu sun da tsoro duk abin da shugabancin Dogon Dutse mutane suna gayi. Ina ma jami'an tsaro godiya ƙwarai, kuma ina gode ma al'ummar Dogon Dutse da zan lalle ana kama ma jami'an tsaro ga kawa rahoto, kuma rahoton nan lalle ya unhwani jami'an tsaro, kuma shine samun ga muna nan muna samun galaba sama ta'adda.
Hukumomi dai sun ce sannu a hankali suna ci gaba da yanke cibiyar 'yan ta'adda da masu taimaka musu da miyagun ƙwayoyi ko kuma da makamai ko magunguna ko kuɗaɗe ta hanyar tsaurara tsaro da bincike na kwakwaf. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haruna Mamman Bako. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hafiz ya da mana da karashin labaran duniyan.
Babban birnin Vanuatu ba shi da ruwa bayan da tafkunan ma'ajiyar ruwa suka lalace sakamakon wata mummunar girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.3 da ta yi barna a tsibirin wanda ke kudancin Pacific ɗin, inda ake sa ran adadin mutanen da suka mutu da jikkata zai ƙaru. Masu ayyukan ceto sun yi ta tona baraguzan gine-gine da suka ruguje bayan girgizar ƙasar da ta auku da yammacin Talata. Gwamnati ta faɗa a yau Laraba cewa akwai mutum 14 da aka tabbatar sun mutu, amma daga baya ta ce babban asibiti ya tabbatar da mutum tara. An rufe tashar jiragen ruwa kuma jiragen kasuwanci ba sa sauka. Ruwa ya shanye yawancin tashar jiragen ruwa ta Bila. Da ƙarshe, manya 'yan jam'iyyar Republican da Democrat a Majalisar Dokokin Amurka sun gabatar da wani kware-kware kasafin kuɗi a ranar Talata don ci gaba da baiwa hukumomin gwamnatin tarayya kuɗaɗe har zuwa ranar 14 ga watan Maris, wanda zai kaucewa rufe wani ɓangare na gwamnatin tarayya da zai fara aiki a ranar Asabar. Watakila matakin zai ci gaba da tafiyar da kasafin kuɗi na kusan dala tiriliyan 6.2 a halin yanzu. Shirye-shiryen bayar da kuɗaɗe kama daga sojoji, masu kula da zirga-zirgar jiragen sama da kuma wasu hukumomin tarayya da ke sa ido na tarayya.
Yanzu haka dai shugabannin kwamitoci da mambobinsu za su sake nazari bayan matakin, inda tuni wasu 'yan jam'iyyar Republican masu ra'ayin riƙau a majalisar wakilai suka nuna adawa da wasu abubuwa, wanda ke nufin cewa akwai yiwuwar ana buƙatar wasu ƙuri'un 'yan jam'iyyar Democrat domin amincewa da kasafin.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanar da cewa ƙasashe 11 na Afirka da suka haɗa da kamar Nijar da Tanzania da Najeriya na daga cikin ƙasashen da ke kan gaba wajen matsalar cutar malaria. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya haɗo mana rahoto kan wannan batu.
Hukumar kula da lafiya ta duniya, wato WHO, ta ce Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe 11 na lafiyar Afirka da ke kan gaba-gaba wajen matsalar zazzaɓin cizon sauro, wato malaria. Hukumar dai ta lafiya ta duniya ta ce kuɗaɗen da ya kamata waɗannan ƙasashe 11 su rinka samarwa domin tunkarar wannan matsala ta zazzaɓin cizon sauro da ke addabar jama'ar waɗannan ƙasashe 11 ya yi ƙasa matuƙa. Waɗannan ƙasashen dai sun haɗa da Kamaru, Mali, Mozambique, Niger, Sudan, Zimbabwe, Tanzania da kuma Congo. Waɗannan ƙasashen dai na ɗaya daga cikin masu katutun wannan cuta ba da gami da Najeriya. To ko yaya ƙarfin wannan cutar take a Najeriya ta zazzaɓin cizon sauro? Kan haka ne ya sa na tuntuɓi wani ƙwararren likita a Najeriya.
Sunana Dr. Mutawakkil Aliyu Kware. Ok, to akwai cututtukoci kala-kala, amma dai gare mu nan gaskiya malaria ita ta yawan jama'a suna kamuwa da ita. Ciwon zazzaɓin cizon sauro. Abubuwa ne kala-kala gaskiya da suka sa aka fi saurin kamuwa da ita, saboda yadda muka zamni, sannan yadda muka mu'amala da ruwa da hakukuwa da rashin tsaftace muhalli, gaskiya suka jawo muna irin waɗannan matsaloli. Su wannan gaskiya suna ɗaya daga cikin abubuwa. Sannan matakan da ya kamata a dan ɗauka don kawar da ita a Najeriya matakai ne kala-kala. Kuma gaskiya gwamnatoci suna ƙoƙari, more especially gwamnatocinmu na jihohi, saboda mi? Saboda gaskiya shekara duk ana ƙirƙiro da wasu abubuwa da ake yi kamar environmental control. Shi environmental control, muddin ba mu amfani da tsabtace muhallinmu, inda hakukuwa suka hito mu ɗebe hakukuwan, saboda hakukuwan suka haborin ɗinsu kamar suka nan ciki suka ɓoyewa, irin da daddare sai su zo su yi mana lahani ne. Sannan kuma akwai yadda muka mu'amala. To muddin ba mu canza yadda muka mu'amala ba, muna cewa kamar komi sai mun bar gwamnati, duk da shara ba mu iya yi, gaskiya sai mun canza. In ba mu canza ba, wannan abubuwan za su jawo muna wannan sauron.
Da haka kuma na ji ta bakin 'yan Najeriya da dama dangane da wannan cutar ta malaria.
Recent, I'm treating my children for malaria and typhoid. See here, the malaria is still common. Look, during August.
Wannan tana cewa ne, sunana Bibiya Okolo, ta ce na daɗe ina yi wa yarana magani musamman kan zazzaɓin cizon sauro, kuma ina tsammanin tun a watan Agustan da ya gabata nake yin wannan magani, har dai muka tsammaci ko ruwan da muke sha ne su ne suke haddasa wannan matsalar. Ko da yake dai gashi zuwa yanzu ba kuɗi ba magani. Muna buƙatar dai hukumomi a Najeriya da su ɗauki matakai domin kaucewa wannan matsala ta zazzaɓin cizon sauro.
Sunana Ahmad Bello. Kwarai sosai, na taɓa ciki ne ma nake yanzu haka. Kuma wannan malaria ta bana ta zo da wata siga ta daban wadda ta sa a da aka santa. Domin a da in ni ci so ɗaya kuma sai wata shekara. To yanzu a cikin watanni 2 zuwa 3 kusan duk wata sai na yi shi, yanzu haka ciki ne nake.
Ana kira na Mama Ima mai gwanjo. To malaria ai babu wanda zai ce bai taba yin malaria ba. To wallahi wata rana ina jin kamar amai, baki na zai kama ɗaci, sannan zan kama jin gajiya gajiya.
Me kuke so hukumomi su yi kamar gwamnati kan wannan ciwon?
To su duba ha, su duba su binciko muna wani magani da za a iya da shi. Dan yanzu malaria da muka sani ba kaman da ba. Da an kasha magani sai ka gani ka ji dama. Yanzu kuma an kasha magani kaman ba yi ba.
Lamido Abubakar Sakkwato, muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
To a gaida Lamido Abubakar Sokoto, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu a nan Washington DC agogo na cewa ƙarfe 10 da minti 15 na safe, yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a shirin zamantakewa. Shirin zamantakewa yana tattaunawa ne da masu ruwa da tsaki kan batutuwan da suka shafi al'umma da ke da bambancin addini, kabila, jinsi da sauransu domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Sunana Zainab Babaji, ni ce zan jalin zamun shirin na yau.
In mun yadda za mu sasanta, sai mun yadda za mu daidaita.
A shirin zamantakewa na yau mun tattauna ne kan cece kucen da al'umma a jihar Filato ke yi kan yadda gwamnatin jihar ke shirin rufe makabartar cikin garin Jos. Babbar makabarta ta cikin garin Jos da ke kan titin zuwa Zaria an buɗe ta ne fiye da shekaru 50 da suka gabata. Makabartar wanda aka kewaye da ganuwa mahaɗa ce da musulmi ke biso a ɓangare guda, yayin da a ɓangare guda kuma Krista ke binne mutanensu. A kwanan nan ne gwamnatin jihar Plateau ta ƙaddamar da kwamiti wanda zai duba yiwuwar rufe makabartar da samar mata da wata matsuguni. Lamari kenan da ya janyo cece kuce a tsakanin al'ummar jihar. Barista Peter Nyamgai shine kwamishinan filaye, safiyo da raya birane, ya man shimfiɗa kan ƙudirin na gwamnati.
A gaskiya wannan makabartar Zaria Road ɗin nan ta girme ne. An yi biso, an yi biso, ta kusa ta cika. Gwamnati ta ce bari.